أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukakin sarki buwaye gagar misali ya kawo mu yini na 23 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, kuma yau 14 ga watan 4 miladiyya 2023, a wannan masallaci Jami'u Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya shiga gabanmu, ya seta harsunanmu, ya yalwata ƙirazanmu a kan faɗin gaskiya da fahimtar ta da kuma aiki da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga kurakurai ko faɗin son zuciya ko kuma aikata abin da ba daidai ba. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai wani da ya rubuto takarda ko ta ya rubuto wasiƙa ta WhatsApp, yana tambaya akan Az-Zamakhshari da ake yawan ambatarsa a tafsiri. Kuma ya ce ya ji kamar wasu suna faɗin cewa ba malami ba ne na Allah. To, Az-Zamakhshari rahmatullahi alaihi, ko da yaushe za mu faɗi sunansa ko so tari mukan ce masa Al-Mu'tazili. Malami ne wanda yake kan aƙidar Mu'tazila. Aƙidar Mu'tazila aƙida ce wacce ta saba ma Ahlus Sunna wal Jama'a abubuwa da yawa. To amma malamai suna sa su a cikin ƙungiyoyin nan guda 72. Saboda haka suna cikin milla, suna cikin waɗanda malaman musulunci ba su kafarta su ba. Akwai ababansu waɗanda sun yi daidai da Ahlus Sunna, kuma suna da ababen da suka saba ma Ahlus Sunna da yawa. To Az-Zamakhshari ya taso a wannan makarantar kuma ya mata hidima gaskiya. Amma dalilin da yasa ake ambatansa a tafsiri, saboda ya rubuta tafsiri a irin tafsirinsa ba a rubuta kamarsa ba, shine tafsirinsa Al-Kashshaf fi Haqa'iq Tanzil. Littafin tafsiri ne da Az-Zamakhshari rahmatullahi alaihi ya rubuta shi, ya shigar da ƙa'idojin balaga, wato ƙa'idojin salon magana na Larabci. A babin tafsiri, tafsiri ya kasu gida-gida. Akwai malaman tafsiri waɗanda suke kallon ɓangaren harshe a tafsirinsu. To Zamakhshari kana iya cewa shine kusan ya buɗe ƙofa a babin balaga. Kafin sa an samu waɗanda suka yi rubutu akan garibul abin nan, akan ma'anil Qur'an, kuma suka ba luga mahimmanci, kamar Al-Farra, kamar An-Nahhas da makamantansu, haka Az-Zajjaj. Duka waɗannan tafsiransu tafsirai ne na zallan harshe, ba yi da alaƙa da abin da ya shafi hukunce-hukunce ko abin da ya shafi binciken aƙida ko abin da ya shafi bincike na abin nan, fitar da hikimomi da sauran ababe waɗanda malaman tafsiri wasu suke ba su mahimmanci. Su sun ba tafsirinsu mahimmanci ne ɓangaren abin da ya shafi harshen Larabci. Kamar Az-Zajjaj da An-Nahhas da Al-Farra, waɗannan malaman lugha ne waɗanda kusan zamaninsu ɗaya, duk da suna da nisan zamani ko kuma suna da bambance-bambancen shekaru na rasuwa. To, tafsiransu sun rubuta su akan ma'anonin Alƙur'ani ne na harshen Larabci. Ba ka tsammanin ka buɗe tafsirinsu ka ga wani istinbatsi mai zurfi na hukuncin fiqh ko wata mas'ala ta aƙida. To shi kuma Zamakhshari da ya zo, ya rasu shekara ta 538 bayan hijira, ƙarni na shida. Shi kuma da ya zo sai ya ba fannin balaga muhimmanci. Balaga da ɓangaroranta guda uku: ilmul ma'ani Da ilmul bayan da kuma ilmul badi. Zamakhshari sunansa Mahmud, sunan babansa Umar, sunan kakansa Muhammad. Yana cikin mutanen da suka rayu a wajajen ƙasashen Iran a wancan lokacin. Malami ne da ya san lugar Larabci sosai kuma ya mata hidima. Daga cikin littafan da ya rubuta akwai littafinsa Alfa'iq fi Garibil Hadith. Littafi ne na dictionary na ilimin hadith. Duk wata kalma ta hadisi da ta riƙe maka wuya, to in ka koma can za ka same ta da ma'anoninta. Alfa'iq fi Garibil Hadith yana ɗaya daga cikin littafan Garibul Hadith da malamai suke kafa hujja da su. Na biyu akwai littafinsa Al-Kashshaf ɗin, wannan littafin tafsiri wanda ya ba ɓangaren balaga muhimmanci, kuma malamai na Allah sun masa adalci, suna ambatan tafsirin nasa a cikin littafansu, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. In dai kana magana sunna, to a duniya ba za ka yi magana sunna ba ka ambaci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ba. Ibn Taymiyyah yana yawan ambatar maganganun al-Zamakhshari daga tafsirinsa al-Kashshaf. Ibn Hajar da ya zo zamanin sama sai da ya kalli hadisan da Az-Zamakhshari yake kafa hujja da su a cikin tafsirinsa na Al-Kashshaf, sai ya ma littafin takhriji, ya sa masa suna Ash-Shaf fi takhriji ahadith al-Kashshaf. Kaga abin da ke nuna ashe malamai ba su ɗauki littafin a matsayin bola ba. Duk littafin da babban malami kamar Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alaihi al-Hafiz zai ɗauke sai masa aiki, ashe littafin yana da muhimmanci. Sannan daga cikin littafansa da ya rubuta akwai Al-Mufassal, shi kuma littafin nahawu. Yana ɗaya daga cikin littafan nahawu manya waɗanda ake dogaro da su, duk da ba yawa yake da shi ba, bai wuce mujalladi guda ba, amma yadda ya baza bincike a cikinsa na nahawu, to littafi ne mai mahimmanci, ɗaliban Larabci sun san wannan. Sannan daga cikin littafansa yana da Muqamatu Zamakhshari, wanda ya rubuta ta a ciki, shi ma yayi wasa da lugha a ciki sosai. Sannan yana da Nawadir, littafi ne shi ma na lugha wanda ya kawo karin maganganu nasa na ƙashin kanshi. Saboda ka Zamakhshari ba abin yarwa ba ne. Kafin ya rasu ya rasa ƙafarsa ɗaya. Ina jin mun taɓa ba da labarinsa. Mahaifiyarsa yana yaro ya mata laifi, sai ta mishi addu'a, ta ce Allah ya tsinke maka ƙafarka. Irin addu'an nan da mata suke yi ba su ba ta mahimmanci, to kuma Allah ya ansa, sai ta yi tasiri a ɗa. Shi yasa ake musu nasiha. Da yawa mata sun fi sakin baki akan 'ya'ya fiye da maza. Namiji za a masa laifi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, da wuya ka ji mummunar kalma ta fito daga bakinsa akan ɗa. To amma mata da yawansu suna da sakin baki, ɗan banza, mara mutunci, ba ka da hankali, da sauran yin waɗannan kalmomin da za ka ga da yawa mata ba su cika ba su muhimmanci ba, amma kuma suna da tasiri ga ɗansu. Sai ɗa ya zo ya rikici, a rasa gane ina yake, meye me asalin, gashi ya taso da abin arziki, amma ashe bakin uwa ya kama shi. To shi ma Zamakhshari irin wannan ya kama shi. Mamarsa ya mata laifi yana yaro, sai ta ce Allah ya tsinke ƙafa ka ɗaya. To haka bai faru ba sai bayan ya girma. A cikin yawace-yawacensa da yake yi na ilimi, ya yi tafiya wajajen irin wajajen Rasha, tunda suna da makwabtaka da su, irin waɗannan ƙasashen waɗanda ake ce musu Eskimo masu tsananin sanyin nan da ƙanƙara. To yana tafiyar harkar neman ilimi ya shiga ƙanƙara, sai sanyi ya kama ƙafa shi ɗaya, bai san ma ƙafa ta tsinke ba. Ƙafa shi ƙwara ɗaya ta tsinke, ƙafa shi ɗaya ta ɓalle sosai, ta rabu da jikin shi. To ya mutu a matsayin mai ƙafa ɗaya, shi Az-Zamakhshari. Allah ya gafarta masa kurakuransa, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mishi abin da ya daidai kuma da hidimar da ya ma musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, kurakuransa kuma Allah ya yafe mishi. Saboda haka wannan a taƙaice kenan. Malamai suna cewa duk mutumin da zai karanta littafan Zamakhshari to ya zama yana da ilimi na sunna mai zurfi. Shi yasa kake jin mukan kawo maganganunsa.
Irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ibn al-Qayyim, irin su Ibn Kathir, duk suna kafa hujja da shi, irin su Ibn Rajab. Kaga duk waɗannan su ne malamanmu na sunna na ƙarni na takwas. In kana magana ƙarni na takwas a sunna, to ba za ka yi maganar sunna ba ka gama ta koda ta minti 2 ce maganar, kai ko ta minti 1 baka faɗi waɗannan jigajigan malaman ba. To shine wannan. Zahabi, al-Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya masa sira, ya yi tarjamarsa. Ya yi tarjamarsa a cikin Siyar A'lam an-Nubala, sannan ya yi tarjamarsa a cikin tarihinsa, wato Tarihul Islam wa Mashahiril A'lam. To wannan a taƙaice kenan game da Zamakhshari, kamar yadda aka yi tambaya. Ina fatan shi wanda ya tambayar zai zama ya ƙara fahimta a game da wane ne ake ce masa al-Imamu Zamakhshari rahmatullahi alaihi. To Allah ya fi mana. Muna cikin aya ta 26 ko? Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan. Bismillah. Ya yi tahajjudi. Na'am. Inna Allah la yastahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A jiya mun ji ɓangare kusan mai girma na ayar, mun ji tafsirin ɓangare mai girma na ayar. Insha Allah za mu ɗora faɗin Allah ta'ala da ya ce, fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, sai su san cewa lallai misalin nan da Allah yake bugawa na sauro, ko abin da bai kai sauro ba, ko abin da ya fi sauro, annahu alhaqqu min rabbihim, cewa tabbas wannan misalin daga ubangijinsu yake, Allah Maɗaukakin sarki. Ba annabi sama ba ne ya ƙaƙalo shi don ya ɓata musu suna ko don ya ci mutuncinsu ko don ya zage su. Haka masu imani suke. To shine sai muka ce, ai alladhina saddaqul qur'ana wa qabiluhu wa az'anu ila awamirihi wa nawahihi wa qasasihi wa amthalihi. Waɗanda suke da imani su ne waɗanda suka gazgata alƙur'ani, kuma suka karɓi abin da ya zo da shi, kuma suka miƙa wuya a game da umarce-umarcensa, sannan da hane-hanensa, da ƙissoshinsa, wa amsalihi, da kuma misalansa. Sai muka ce, wa hadha dalilun qawiyyun ala anna al-iman bil Qur'an al-karim min asbab ta'aqqulihi wa fahmihi. Wannan dalili ne mai ƙarfi da ke tabbatar da cewa ashe imani da Alƙur'ani yana cikin manya-manyan sabubba da suke sa a fahimci Alƙur'ani. Ba za ka fahimci Alƙur'ani ba idan baka yi imani da shi ba. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Lallai a cikin Alƙur'ani akwai wa'azi, amma gawa? Ga wanda ya cika sharuɗa uku. Liman kana lahu qalbun, ga wanda ya kasance yana da zuciya ta yadda da Alƙur'ani cikin fassarorin da malamai suka yi. Wasu kuma suka ce qalbun ay aqlun yafhamu bihi alquran. Mutumin da ya zama yana da hankali wanda yake fahimta Alƙur'anin da shi. Fassara farko tana da ƙarfi. Liman kana lahu qalbun yu'minu bil qur'an. Zuciyar da ta yi imani da Alƙur'ani. Fal qalbu alladhi yu'minu bil qur'ani huwa alladhi yantafi'u bihi. Zuciyar da ta yi imani da Alƙur'ani, to ita ce take fahimta Alƙur'ani. Amma zuciyar da ta kafirce masa, to duk abin da za ka faɗa mata game da Alƙur'ani, to ba za ta ji ba, ba za ta fahimce shi ba. Sannan na biyu, liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a, Sannan ya karkato da jinsa yana son ya ji Alƙur'anin. Kaga imani da shi, shi zai sa shi ya ingiza shi, ya tunkuɗa shi domin ya je ya saurari Alƙur'ani. Wa huwa shahid, kuma zuciyar ta shirya, ta yadda, a halarce take domin ta fahimci Alƙur'ani. Malamai suka ce waɗannan su ne sharuɗa manya-manya guda uku da suke sa ka fahimci Alƙur'ani. Na farko, al'imanu bihi, ka yadda da shi. Idan ba ka yadda cewa Alƙur'ani daga magana Allah ba ce, magana Allah ba ce shi, to kaga tun daga nan kun raba jiha da shi, ba yadda za ka yi ka fahimce shi. Ba ka yadda da cewa shi wanda ya ambace shi Allah ba ne, to ya za ka fahimci abin da ake faɗa maka? A maganganu da ake yi, ɗan adam yana tasirantuwa ko ya so ko ya ƙi da maganar wanda ya yarda da shi. In tun farko baka yarda da wanda zai baka labari ba, to kaga ba za ka yarda da labarin ba. Baka yarda da shi ba, to me zai faɗa maka ka yarda? Kaga wannan sirrin da ya sa malamai suka sa ƙa'idojin karɓan hadisi kenan. Sai an yarda da wanda zai ba da hadisin, sannan za a yarda da maganarsa. Saboda haka raddul rawi raddul marwi. Idan aka ƙi karɓan mai riwaya, to wannan na hukunta cewa ba za a karɓi riwayarsa ba. Saboda haka adamun rida bil qa'il to dalalatun ala adamin rida bil maqul. Idan baka yadda da wanda ya magana ba, to ba za ka yadda da abin da zai faɗa ma ba. To kaga sharaɗin farko kenan, liman kana lahu qalbun, sai kai imani. Sannan na biyu shine al-isra'u ilayhi, ka karkata zuwa ka ce to yanzu ina son in saurara kuma. Domin al-isgha sharaɗi ne babba na fahimtar magana. Sannan na uku shine hudurul qalb, zuciyar ta zama ta zo tana nan tana sauraron wanda yake mata magana. To imani sharaɗi ne babba na fahimta Alƙur'ani. To shi yasa sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani sai su tabbatar da cewa misalan da Allah yake bugawa a cikin Alƙur'anin gaskiya ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan misalan suke ba sabci faɗi ba ne, ba molanka ba ne, ba ƙirƙira ba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'imamu Sayyiduna Jundub ibn Abdullahi radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al'imamu Ibn Majah ya ruwaito da sanadi sahihi. Jundub ya ce, kunna ma'an Nabi sallama wa nahnu fitiyanun ajawiratu. Ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin muna matasa, samari matasa. Muka zo muka shiga musulunci. Fata'allamna al-imana qabla an nata'allama al-Qur'an. Abunda muka fara koya daga manzon Allah sama shine imani. Muka yadda cewa Alƙur'anin daga Allah yake. Daga nan fa qabla an nata'allama al-Qur'ana, kafin mu koyi Alƙur'ani. Malamai suka ce abinda Jundub yake nufi radiyallahu anhu, duk mutumin da yake son ya fahimci Alƙur'ani da ababen da Allah ya zuba a cikinsa na hukunce-hukunce da hikimomi, to sai ya yi imani da shi. Saboda haka sahabban manzo Allah sallama ta'allamu al-imana qabla an yata'allamu al-Qur'ana. Sai ya ce summa ta'allamna al-Qur'ana fazdadna bihi imanan. Daga baya kuma sai muka zo muka koyi Alƙur'ani, sai muka ƙara imani da shi. Yanzu wannan yana gasgata maka wasu shekaru da aka yi a irin ƙasashenmu da za ka tarar da mutum gangaren ne amma bai iya sallah ba, baya sallah ma kwata-kwata, kuma zai iya karanta maka Alƙur'ani mankusan, ya karanta maka shi ta baya da baya. Sannan duk bokayen duniya da alarammomi ne, ƙwarai da gaske. Duk bokayenmu na Najeriya da mafi yawancinsu, bari kai in ce duka, za ka same su mahaddata Alƙur'ani. A ce za a yi ma mutum Yasin, za a karanta masa Izawaka, za a karanta masa Yasin mai ƙulƙulƙul da makamantan wannan. Me ya jawo wannan matsala? Shine ta'allamul Qur'ana wa hafizuhu qabla an yata'allamul iman. Ba su koyi imani ba, ba su san aƙida ba. To wannan sai ya haifan musu Zallar Ƙur'anin kawai suka koya. Ƙarshen abin da mutum zai koma yana yi in bai yi bokanci ba shine sai ya zama gardi, mai kama maciji da yawo da kuraye da kuma yawo da ɗan biri. Ya riƙa bin layi layi, sai a ce ga yaron da yake bawalin kwance, sai a zo a ce za a ɗora shi akan kurarsa domin kai ya sake yin bawalin kwance. Duk wanda yake da irin shekaru na san wannan, a ƙasar nan aka yi. To amma yanzu alhamdulillah, ya kake ganin makaranta Alƙur'ani? Saboda ta'allamul imana qabla an yata'allamul Qur'an, sun koyi imani kafin su koyi Alƙur'ani. To sahabban manzon sama abin da suka riƙa yi kenan. Saboda haka imani ya gabaci sanin Alƙur'ani. Idan mutum ya zo yana karanta Alƙur'anin, to sai ya ƙara masa imani, kamar yadda Jundub radiyallahu anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Saboda imani babban abu ne, imani babban abu ne, koyan aƙida babban abu ne, girmama tauhidi da gabatar da shi akan komai babban abu ne. Shi yasa malamanmu suke da ƙa'ida, suke cewa at-tauhidu awwalan ya du'atal islam. Ya ku masu kira zuwa ga musulunci, idan kuna son ai musuluncin gaske, to ku koya ma mutane tauhidi, ku koya musu aƙida. In kuka koya musu aƙida, to komai zai zo musu da sauƙi, domin aƙida ita addafi ce, ita tana tunkuɗa mutum ne zuwa ga ya fahimci abin da ake son a fahimtar da shi. To amma babu imani a cikin zuciyarsa, bai yadda da abin da yake karantawa ba, shi kenan. Shi yasa za ka ga a binciken Larabci muna da masana Larabci da yawa, musamman a wannan zamanin za ka same su modernist, al-asraniyun, 'yan zamani waɗanda sun haddace Alƙur'ani, amma Alƙur'anin bai amfanar da su komai ba. Akwai marubuci Jabran Khalil Jabran, ba musulmi ba ne, amma marubuci ne na harshen Larabci. Akwai ƙawarsa Mai Ziyada, 'yan ƙasar Lebanon. A lokacin tana jin yarurruka sun kai 12. Marubuciya ce, ta hadda tana jin yarurruka sun kai 12. Yarenta Larabci ne, amma Kirista ce. Wannan ka tafi Lebanon, ka je Siriya, za ka same su da yawa waɗanda Faransa ta shiga ta lalata su, ta lalata iyayensu. Mutum gidansu gidan musulunci ne, amma lokacin da Faransa ta shiga ƙasashensu ta yi musu mulkin mallaka, to sai ta kafirtar da iyayen. Sau daga 'ya'yan za su taso su ga iyayensu na zuwa coci. Ko da ke Faransa ita bata damu ma ka je coci ba, ka dai lalace, baka musulunci kuma ba a san abin da kake ba, kawai dai ɗabi'unka su lalace, ka zama baka yarda da Allah ba. A nan a babin adalci, Ingila ta fi ta adalci. Ita Faransa idan ta shiga ƙasa, kamar yadda masu bincike suke faɗi, rusa muku addininku take da al'adarku, sai ta ce ku zama kamarta. Ita kuma Ingila tana da wani ɗan adalci irin nata, in ta shiga sai ta raya muku al'adunku, ta bakku da al'adunku, ba za ta kashe muku al'adunku ba. Shi yasa kake ganin waɗannan fadojin na sarautunmu suka yi saura. To kaga shine wannan. To Mai Ziyada lokacin da take son ta yi zurfi a harshen Larabci, duk da Balarabiya ce, to wancan abokin nata da ake ce masa Khalil Jabran, Jabran Khalil Jabran, sai ya ba ta shawara ya ce ihfazil Qur'ana, ki haddace Alqur'ani in kina son ki fahimci Larabci sosai fiye da wanda kika gada a gidanku. Domin larabcinta larabcin gado ne, ba larabcin adabi ba ne da aka koya a makaranta. To yanzu tana son ta koya, ta iya, ta zama marubuciya, writer, ta zama novelist wadda za ta iya rubuta novels na Larabci. Ya ba ta shawara ya ce ta haddace Alƙur'ani. A wata 6 ta haddace Alƙur'ani, amma ma nafa'aha, Ƙur'ani bai mata amfani ko ƙwara ɗaya ba, har ta mutu a kafararta ta mutu. Masu binciken harshen Larabci duk suna fahimta abin da nake faɗa, sun san wannan labarin nata, domin marubuciya ce, ta ƙaddamar ma da al-Maktabal Islamiyya, al-Maktabal Arabiyya, Arabic Library, ta karanta, ta ƙaddamar da littafai sun fi 20 nata da ta rubuta da kanta. Sannan writer ce, tana da columns a jaridu na ƙasashen Laraba kafin ta mutu da yawa, kuma ta mutu a matsayin mahaukaciya, haukacewa ta yi kafin ta mutu, hauka ta bira ta haukace. Kaga ma nafa'aha qur'anuha, Qur'anin da ta haddace bai mata amfani ba. Me ya jawo wannan? Saboda ma amanat bihi, ba ta yi imani da shi.
Da yawa bayanta za ka samu orientalist, 'yanci ranin addini, kamar yadda ake fassara su, orientalist al-mustashriqun. Aikin farko da suke idan suna son su fahimci larabci domin su yi ma musulunci makirci, 'yan ƙasar America ne, 'yan ƙasar Portugal ne, 'yan ƙasar Ingila ne, 'yan ƙasar Faransa ne, 'yan ƙasar Spain ne. Za ka same su, abu na farko da suke shine su haddace Alƙur'ani. Da yawansu har rubutu sun yi, sun tarjama ma'anonin Alƙur'ani zuwa yarukansu, Ingilishi, Faransanci, Jamusanci, Sufananci, Portugalanci, duk sun fassara su, sun yi tarjama ma'anonin Alƙur'ani zuwa yaransu. Amma hal nafa'ahum alquran? Ma nafa'ahum alquran wa man tafa'u bi. Sun zama mama musulunci matsala, domin duk abin da za su yi, in ka ga rubutunsu, to fatansu su soki musulunci, su sa shakka a kanka, a cikin zuciyarka, kai musulmi da kai imani da Allah. In sun ɗauki sunnar manzo Allah sama, abin da suke ke. To Allah ya tsare mu. Saboda ka ɗan uwa, sharaɗin ka fahimci Alƙur'ani da abin da ya ƙunsa shine kai imani da shi, ka yadda cewa maganar Allah ne. In baka yadda maganar Allah ba ne, ba za ka amfana da shi ba. To shine abin da Allah yake nufi a nan, fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Ibn Umar ma radiyallahu anhu, kamar yadda al-Imam al-Hakim ya ruwaito a cikin al-Mustadrak nasa da sanadi sahihi, Sayyiduna Abdullahi dan Umar ya ce, laqad ishna burhatan min dahrina, mun zauna wani lokaci mai tsawo a zamaninmu, wa inna ahdathana yu'tal imana qabla al-Qur'an. Matashi a cikinmu wanda ya fi mu ƙananan shekaru, sai an fara karantar da shi aƙida, sannan zai haddace Alƙur'ani kuma ya san ma'anoninsa. Abinda suka riƙa yi kenan. Kaga tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi kenan. Wa tanzilu suratu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sura ɗaya sai ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yata'allamu halalaha wa haramaha. In aka saukar da wannan sura zai haddace, sannan ya san abin da yake cikinta na halal da haram. Kuma wani abu da zai burge ka, sahabbai aya biyar biyar suka yi hadda a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Mas'ud yake faɗi radiyallahu anhu, cewa aya biyar biyar suka haddace a gaban manzon Allah sallallahu alaihi. Idan suka haddace aya biyar, to ba za su ƙara aya biyar ɗin nan ba, sai sun haddace ta, sai sun san abin da ke cikinta na tafsiri da ilmoma, sannan sun yi aiki da waɗannan ayoyi biyar ɗin, sannan sai su dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙara musu. Shine sai Ibnu Mas'ud yake ce ma a tabi'ai, fata'allamna al-ilma wal amala ma'an, ce mu mun koyi ilimi da kuma aiki da shi ne tare. Shi yasa babu mutanen da suka san Qur'ani kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda falalarsu a fili take. Alal aƙalli falala ta farko ita ce kasancewarsu almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawai ya isa ya ba su falala. A ce kai almajirin manzon Allah sallallahu alaihi ne, kai tsaye daga bakin manzon Allah sama kake ji. Na biyu, albarkar zama da manzon Allah sallallahu alaihi din. Waccan ba albarkar ba, iya koyarwa, koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi, ba wanda ya iya koyarwa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta biyu ita ce albarka, a ce tare da manzon Allah sallallahu alaihi kake, ya ishe ka albarka. Ta uku, imaninsu da ƙarfin gasgata Allah subhanahu wa ta'ala a cikin zukatansu. To ko da a nan ka tsaya, waɗannan dalilan guda uku sun isa su ba sahabban Annabi sama dama ta fahimta Alƙur'ani fiye da kowa. Ba za a samu wani wanda ya iya fassara Alƙur'ani, ya san Alƙur'ani kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Umar ya ce, wa ma yanbaghi an yuqafa indahu fiha, sannan kuma ɗayan mu ya koyi abin da ya kamata mutum ya tsaya kai ya wuce a cikin wannan sura. Kama ta'allamuna antumul Qur'an, kamar yadda ku ya kuke koyan Alƙur'ani. Mu muna koya ne daki daki, ku kuma kuna koya gudu gudu. Thumma qala, sai ya ce, laqad ra'aytu rijalan yu'ta ahaduhumul Qur'ana, ya ce na ga wasu mutane ana ba ɗayansu Alƙur'ani, fa yaqra'u ma baina fatihatihi ila khatimatihi, sai ya karanta tun daga suratul Fatiha har min aljinnati wan nas, ƙarshen Alƙur'ani, ma yadri ma amruhu wala zajiruhu, bai san me abin da Alƙur'ani ya ce masa na umarni ba, bai san abin da Alƙur'ani ya hana shi na hani ba.
Wala ma yanbaghi an yuqafa indahu minhu yansiruhu nasra daqal. Ce bai san abin da Alƙur'ani ya ce a tsaya ka a wuce ba. Kawai yana tattauna Alƙur'ani, yana wawware Alƙur'ani, yana shanya shi kamar yadda ake shanya lalataccen dabino. Wato yana nufin a karanta kawai war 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 war, mutum ya karanta shi da baya da baya ma zai iya, amma me ba abin da yake fahimta a cikinsa. Irin wannan ne ya jawo aka samu waɗanda ma suke fassara Alƙur'ani da Hausa. Ayoyin Alƙur'ani, kalmomin da suka yi musu kama da na Hausa, kawai sai su fassara su da Hausa. Kun san su, wasu da yawa daga cikin ku sun san su, suna ji ana irin waɗannan abubuwa, musamman irin waɗanda ake ce musu masu wa'azin turmi. Sun yi ɓanna mai girma a cikin Alƙur'ani. To tun zamanin Sayyidina Abdullahi dan Umar akwai su. To Allah ya shirye mu. Saboda haka ka'ida ita ce, mai imani da Alƙur'ani shi Allah yake ba fahimta Alƙur'ani, amma wanda bai yi imani da Alƙur'ani ba, to Allah ba zai ba shi fahimta Alƙur'ani ba. Kai ka san imanin ma gida hawa hawa ne, domin wani malamin idan ka ga yadda Allah ya bashi yadda yake fito da gwalagwalan ma'anoni a cikin Alƙur'ani, sai ka ce kai, wannan imanin shi na daban ne, kuma kai ka san ba yin sa ba ne. Bayan ya yi imani da Alƙur'ani, to shine sai Allah ya daɗa masa fahimta akan fahimtar da yake da ita. Allah ka ba mu fahimta a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce abin nan, wa amman ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha masala, sai su riƙa cewa wai me Allah yake nufi da wannan misalin? Gafa misalin sun ji, amma sai su ce ah, wai me Allah yake nufi da wannan misalin da ya faɗi? Me Allah yake nufi da shi? Kuma sun gane saboda izdira'i da istihza'i, saboda walakanta Alƙur'ani da izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ma za arada Allah bi hadha masala. Irin wannan ne manzo Allah sama ya faɗi cewa wutar jahannama mala'ikun da suke kula da ita guda 19 ne. Alaiha 19, mala'ikun da suke kula da wutar jahannama su 19. Lokacin da manzo Allah sama ya faɗi wannan maganar, kafirai sai suka masa izgili. Al-Imam Tabari ya ce kafirai nan alladhina jahadu ayatin lahi wa ankaru ma arafu wa sataru ma alimu annahu haqq. Waɗanda suka musu Alƙur'ani, abin da suka sani sai suka nuna ba su sani ba, abin da suka fahimta suka nuna ba su fahimta ba. Wa dhalika sifatul munafiqin, wannan kuma sifan munafikai ce, sun fahimta su ce ba su fahimta ba. Wa iyyahum ana Allahu azza wa jalla wa man kana min nuzara'ihim wa shuraka'ihim min al-mushrikin min ahli al-kitabi wa ghayrihim bi hadhihi al-aya. Sune Allah yake nufi a wannan aya. Fa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha masala. Munafikai ne da sauran kafirai da mushrikai da Ahlul kitabi da masu bautar wuta da masu bautar tsumburburai da sauran masu bautar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi a matsayin shirka ne a gare shi. To su ne waɗannan. In aka buga misali na Alƙur'ani sai ce ma za a rada Allah bi hadha matsala, wai me Allah yake nufi da wannan misali? Shine sai Allah ya ce dama yudillu bihi kathiran, Allah yana batar da masu yawa da Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki a ikonsa da nufinsa ya ƙaddara wasu da yawa sai sun ɓata ta sanadiyyar Alƙur'ani. A karanta musu Alƙur'ani ba za su ji ba. Shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yuzillu bihi ko wa yada'u bihi akhari. Allah yana ɗaga wasu ta sanadiyyar wannan Alƙur'ani, su imani da shi sai su samu daraja a wajen Allah. Sannan wa yada'u bihi akharin, wasu kuma sai Allah ya kaskantar da su, idan suka kafirce sai Allah ya walakanta su. Wasu tun a duniya za a ga walakantar su, wasu kuma sai an je lahira sannan za a ga walakantar su. To irin wannan ne Allah Annabi sama ya ba da labari a cikin Alƙur'ani cewa alaiha 19, mala'iku 19 su suke kula da wutar jahannama. To shine sai kafirai sai suka yi musu, suka ma Annabi sama izgili. Shine sai Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Ba mu sanya ma'abuta tsaron wuta ba su zama wasu sai mala'iku. Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru.
Sannan ba mu sanya ƙirgarsu ta zama 19 ba, face sai su zama fitina ga waɗanda suka kafirta, in an faɗi su ƙaryata. Lokacin da manzon sama ya ce mala'iku 19 suke kula da wutar jahannama, sai suka ce ashe ƙarama ce ma. Mala'iku 19, ashe ba ta da girma. Ashe idan mun shiga ma kawai za mu zagaye ta kawai, mutum ɗaya daga cikinmu ma ba zai isa ya zagaye ta ba, dan mala'iku 19 su ne za su kula da jahannama. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun sa su su zama 19, kuma muka ce ka faɗa musu 19 ne, illa fitnatan lillazina kafaru, face domin ya zama fitina da lalacewa, ƙarin lalacewa da taɓarɓarewar imani ga waɗanda suka kafirta, su ƙara lalacewa, ƙara mabarna dawaki. Amma ne liyastayqina alladhina utul kitab, amma waɗanda aka ba su littafi su kuma sai su sami yaƙini, su sami tabbas cewa tabbas Alƙur'ani daga Allah yake, domin a cikin littafinsu haka aka faɗi. A cikin Attaura da Injila an faɗi cewa masu tsaron mala'iku, masu tsaron wuta mala'iku ne guda 19. To kaga lokacin da Annabi sama ya faɗa liyastayqina alladhina utul kitab, waɗanda aka ba su littafi kafin ku, Yahudu da Nasara, in Allah yana nufin su da rabo, to sai su ƙara samun tabbas ce lallai tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai annabin Allah ne, kuma Alƙur'ani maganar Allah ne, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Amma ne wa yazdada alladhina amanu imana, su kuma mabiya manzon Allah su sama masu imani sai su ƙara imani. Yanzu an kasa mutane gida nawa? Gida uku. Kafirai waɗanda zallar kafirai ne, ba su yadda da littafi da aka ba Annabi sallama ba, su me za su yi? Sai su kafirci, ya zama musu fitina, su ƙara kafirci akan kafircinsu. Ahlul kitabi kuma fa yastayqinu, su kuma sai su sami yaƙini, su ƙara samun tabbas. Idan da suna da wani tunani game da manzon Allah sallama, to sai su cire. Sannan na uku su ne wa? Wala su ne abin nan wa yazdada alladhina amanu imana, masu imani su kuma sai su ƙara imani. Wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minun, kaga sai aka hada su da waɗanda aka ba su littafi da masu imani a cikin sahabban manzo Allah sama da waɗanda za su biyo su, ba za su yi shakka game da cewa Alƙur'ani maganar Allah ba ne, da kuma Allah ya ce masu tsaron wuta mala'iku ne 19, ba za su rena ba. Wal yaqula alladhina fi qulubihim marad, su kuma waɗanda akwai ciwo na kafirci da munafurci da shakka a cikin zuciyarsu sai su ce, wal kafiruna, da kuma sauran kafirai, ma za arada Allahu bi hadha masala. Kaga irin namu nan, me Allah yake nufi da wannan misalin da yake buga mana cewa alai hafiz ata ashar, mala'ikun da suke tsaron wuta su 19 ne. Sai Allah ya ce kadhalika yudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha. Haka Allah yake shiryar da waɗanda yake so, haka Allah yake shiryar da waɗanda ya ga dama, haka Allah yake batar da waɗanda ya ga dama. Kadhalika yudillu Allahu man yasha, haka Allah yake batar da waɗanda ya ga dama da ikonsa da nufinsa. Wa yahdi man yasha, kuma Allah yake shiryar da waɗanda ya ga dama yake so. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Da aka ce 19, wallahi ba wanda ya san rundunar Ubangijinka sai shi. Ai kai ka san rundunar Allah ba ta wasa ba ce. Abin da ke nuna maka rundunar Allah, Allah kaɗai san iyakarta. Albaitul Ma'mur da Allah ya rantsuwa da shi, wa turi wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur. Albaitul Ma'mur gida ne da Allah ya gina ma Annabi Ibrahim alaihi salam a sama, yadda ya ma Allah hidimar gidansa a sama a ƙasa, Albaitul Haram da ke Ka'aba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya girmama shi a can sama, sai ya gina masa wani gida, shine Albaitul Ma'mur. Annabi Ibrahim shi ke kula da gidan. To mala'iku 70,000 kamar yadda ya tabbata a hadisi sahihi suke shiga kullum wannan gidan su yi ɗawafi. In suka yi ɗawafi ba za su dawo ba, wasu sababbi za su sake shiga. To yanzu ka ce kullum sai mutum 70,000 sun mutu a duniya. 70,000 kullum mutum 70,000 sai sun mutu. Ya kake tsammanin duniyar za ta zama da haihuwar da ake yi? To.
Kaga wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunar Ubangijinka sai shi. Wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Ita dama jahannama ba komai bace face ta zama wa'azi ga mutane. Wanda ya ga dama ya wa'azantu, wanda ya ga dama kuma ya halaka. Saboda haka Alƙur'ani idan ya buga misali, masu imani suke fahimtar sa, amma kafirai ba su fahimtar misalin Alƙur'ani. In an buga misali sai su ce, "Ma za arada Allah bi hadha masala?" Wai me Allah yake nufi da wannan misalin? Masu imani kuwa fa sai su san cewa daga ubangijinsu yake. Saboda haka Allah yana batar da wanda ya ga dama, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama da Alƙur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin", ba waɗanda Allah yake batarwa da misalin da yake bugawa a cikin Alƙur'ani sai fasikai. Fasikai nan malamai suka ce almunafiqu, munafikai. Su ne idan an buga misali ba za su fahimta ba, sai dai su ƙara ɓacewa. Ana buga misali ne don ka gane. To su munafikai idan aka buga musu misali sai su ƙara ɓata. Kai ne malami ne, kana karantar da lissafi a aji, sai ka ce ma yara, ɗaya a tara da ɗaya, sai ka ce musu biyu. Sai wani ya ce shi bai gane ba. Sai ka tayar da shi tsaye, sai ka ce ya fito gaban allo, sai ya fito. Sai ka nuna wani na kusa da shi, sai ka ce shi ma ya fito. Sai ka ware shi, sai ka ce, "Kai yanzu nawa kake?" Sai ya ce, "Ni biyu ne." Ce, "Kai fa ga ka nan," sai ka faɗa mishi ma ka ce, "Kai kaɗai fa yanzu ga ka nan, kai nawa ne?" Don Allah magana ka baka ce mishi kai kaɗai ba? Bai kamata ya gane ba? Ce, "Kai kaɗai ga kai yanzu, kai nawa ne?" Sai ce, "Ni biyu ne." Kaga tun daga nan wannan ya kamata ka ƙyale shi. Me za ka iya mishi ya gane? Duk da haka sai ka haƙura, sai ka ɗauko ɗayan sai ka ce, "Yanzu ku nawa ne?" Sai ce, "Mu bakwai ne." Ce, "Da kai da shi, kai ba ɗaya ba?" Ya ce, "Eh." Kai shi ba ɗaya ba, eh. To in an haɗa da kai da shi guda nawa kenan? Sai ce, "Shida." To ya za ka yi da wannan? To munafukai misali, mahimmancin misali ba ƙaramin abu ba ne. Misali shi na faɗa mana shine ƙarshen hanyar da ake bi domin a karantar da mutum. Shi yasa suka ce, "Man duriba lahu masalun falam yafham al-maqal fala yalumanna illa nafsahu." Duk wanda ake karantar da shi aka buga mai misali amma ya ƙi ganewa, to wannan kai ya zargi kowa sai kanshi, domin ba abin da za a iya mishi ya gane. To kaga shine wannan, ma yudillu bihi illa al-fasiqin, bihi nan ay bil masal. Misalin da Allah yake bugawa wasu su ɓata, to ba waɗanda Allah yake ɓatarwa da misalin da yake bugawa sai fasikai. Fasikai malamai suka ce almunafiqun. Wannan fasara an samo ta daga Ibnu Abbas da kuma Ibnu Mas'ud radiyallahu anhuma da Anas ibn Rabi rahmatullahi alaihi, babban tabi'i. Dukkanin su suka ce alfasiqun almunafiqun, kuma suna da goyon baya daga Alqur'ani ko almunafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Almunafiquna wal munafiqatu, kaga munafikai maza da munafikai mata, ba'dhuhum min ba'd, sashin su da sashi, ya suke? Ya'muruna bil munkari, abun banza suke umarta a yi. Duk abin da Allah bai so to shi suke cewa a yi. Wa yanhauna 'anil ma'rufi, duk abin da Allah ya ce a yi su kuma ba sa son a yi, sai su ce ka a yi. Wa yaqbiduna aydiyahum, sannan marowata ne, ba sa ma addini hidima. Duk abin da za a ce a taimaki addini, munafiki ba zai ba da ko sisi ba, ba zai taimaka ba, kuma yana da shi ba zai ba da ba, shedan ba zai bar shi yayi ba. Kaga wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah sai Allah shi ma ya manta da su. Innal munafiqina humul fasiqun, lallai munafikai su ne fasikai. Kaga ashe su ne nan, wa ma yudillu bihi illa al-fasiqi. Ba waɗanda Allah yake batarwa da misalin Alƙur'ani sai wa? Sai fasikai. Fasikai munafikai da dangin su kafirai. Su ne in an buga misali ba za su gane ba. Allah fa gayyatan me yake fe ce, "Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu." In an buga misali to ka saurara ka ji. Ka saurara, kar ka toshe kunnenka. Domin misali shine abin da za a maka na ƙarshe domin karantar da kai. In baka gane ba to ba a san kuma abin da za a maka ba. Daga nan sai dai ka halaka. Ba ka ba shiriya. Allah shi kyauta.
Al-Imam Tabari rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin sai ya ce wa aslul fisqi fi kalamil arab al-khuruj an shay. Asalin kalmar fisq tana ɗaya daga cikin kalmomi wacce shari'ar musulunci ta zo ta bata wata ma'ana ta daban, amma asalin idan an ce fasaka yafsuqu fusuqan ko fisqan, to ana nufin al-khuruju an shay, shine ka fita daga wani abu. Idan aka ce fasaka, ai kharaja ke. Yanzu ya halasta ka ce fasaqar rajulu min al-masjid. Fassararsa da Hausa, mutum ya fita daga masallaci. Fasaka kharaja. Shi yasa suke cewa fasaqatir ratbatu idza kharajat min qashriha. Idan abu yana da kwasfa, to idan ya fashe sai ya fito, to sai su ce fasaqat. Kamar misalin ƙwayar gyaɗa. Ƙwayar gyaɗa ba tana cin alƙatani ba, tana cin alƙatani waɗanda suke da kwasfa. To idan aka fitar da wannan gyaɗar, ƙwayar gyaɗar daga cikin wannan kwasfar, to suna cewa fasaka, fasaqat, fasaqal fulu an qashrihi, wato ƙwayar gyaɗa ta fita daga ɓawanta ko kuma daga kwasfarta. To shine asalin alfisku. Wa min zalika summiyat alfa'ratu fuwaisiqatan. Shi yasa ake ce ma bera fuwaisiqa, fasika. Ake ce ma bera fasiki saboda me? Li khurujiha an juhriha, saboda bera na fita daga ramin sai je yo sata ya ɗiɗɗibo abin da zai fito. In kun zo neman sa kuna son ku bige shi a cikin ramin, sai ku leƙa sai ku ga ba ku gan shi ba, haka gafiya burgu. To shi yasa suke ce mata fuwaisiqa, duk da manzo Allah sama ya bata wannan sunan ko? Eh, khamsun kulluhunna fasiqun. Dabbobi biyar dukkanin su fasikai ne. Su kuma waɗannan dabbobin an kira su da fasikai saboda me? Saboda ɓannar da suke ma ɗan adam, ba su da ɗa'a, ba su jin magana. To shine sai yake cewa fakadhalika almunafiq wal kafiru summiya fasiqain li khurujihima an ta'ati rabbihima. An kira munafiki da munafiki da kafiri, an kira su da fasikai saboda sun fita daga da'ar Allah, ba su bin Allah, shi yasa sai ake ci musu fasikai. Sifa ce ta munafiki fasikanci, sifa ce ta kafiri fasikanci. Shi yasa Allah ta'ala yake faɗi game da Iblis ai ko yake cewa me? Illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Da aka ce ai sujada ga Annabi Adam alaihi salam, Iblis yana cikin mala'iku ba a matsayin jinsinsu ba. Mun gane? Ba a cikin jinsinsu yake ba, shi ba mala'ika ba ne. Amma an haɗa shi da mala'iku, yana zaune tare da su. Umarnin da ake ba su irinsu ake ba shi. To fa bai ci umarnin ƙarshe ba. Umarnin ƙarshe da Allah Maɗaukakin sarki ya bada cewa usjudu li Adama, ku yi ma Annabi Adam sujada, sai ya ƙi. To shine sai Allah ce illa iblisa, sai dai Iblis shi bai yi ma Annabi Adam sujada ba. Fa fasaqa an amri rabbih kana min aljinni, dama shi yana cin aljanu ba yana cin mala'iku ba. Fa fasaqa an amri rabbih ay fa kharaja an ta'ati rabbih, sai ya fita ya kima ubangijinsa da'a. Kaga nan Allah ce fa fasaqa ay fa kharaja lugatan. Iblis shaiɗan ya fita ya kima Allah da'a, ya tsaurin ido, ya rashin mutunci, ya rashin kunya, ya ce ba zai yi ma Annabi Adam alaihi salam sujada ba. Suka ga suna cewa lam yanzur ila al-amir bal nazara ila al-ma'muri bihi. Ya kalli abin da aka umarce shi da shi ne, bai kalli wanda ya bada umarnin ba. To duk wanda yake yin wannan zai halaka. Idan ba za ka kalli waye ya bada umarni ba, kallon wanda ya bada umarni shi zai sa ka kalli umarnin. Amma idan ka kalli cewa an ce kai mawana kaza, sai ka ƙi. Shugaban ƙasa yana da wani ƙani, kai baka ma san ƙanin shi bane, kai kuma ministan sa ne, sai ya kira ka a waya ya ce ga wani account nan, ka tura ma wannan mutumin Naira miliyan 100, ko bai ce maka ƙanin shi ba ne, sai ka ce za a tura ma wannan haka, sai ya ƙi turawa. Kawai ya kalli account ɗin kawai, ya za a ce a tura wani dubu, waye wannan? Kaga me zai ja ma kanshi? Zai ja ma kanshi bala'i. To shine abin da ake ce mishi shine alfisqu. Al-Imam Ibn Kathir ya ce fal fasiqu yashmalu al-kafir wal asi. A kalmar da shari'a ta zo sai ta ɗauki kalmar. Ana amfani da kalmar fasiki a matsayin kafiri, sannan kuma mai sabo ma ana ce mishi fasiki. Shi yasa suke cewa kamar yadda za mu gani yadda Malam Ibn Qayyim rahmatullahi alai zai kasa mana, zai ce fasikanci gida biyu ne. Walakin na fisqal kafiri ashaddu wa afhashu, sai dai fasikancin kafiri ya fi muni, ya fi tsanani. Haka ne aiko? Wal muradu min al ayati al fasiqu al kafir. Amma a nan ayar da aka ce wa ma yudillu bihi illa al fasiqin, to fasikin da ake nufi ba ana nufin fasiki mai sabo ba. Domin mai sabo ko da ya mutu yana yi, ana masa fatan ba zai dawwama a cikin wuta ba. Saɓanin wa? Saɓanin kafiri. In ya shiga wuta, uiddat lil kafiri, saboda ka khalidina fiha abada. Yan wuta za su shiga wuta har abada ba za su fita ba. Suwa? Kafirai. Amma usatul mu'minin, masu sabo amma musulmai, to su ana sa musu rai, ana kwana ana tashi, rahma Allah subhanahu wata'ala za ta lulluɓe su, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu, ya ɗauke su daga wuta, ya kai su aljanna da rahmarsa. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce wa amma al-fusuqu fa huwa fi kitabillahi ta'ala naw'ani. Fasikanci, in an faɗi fasikanci a cikin Alƙur'ani, to ya kasu gida biyu. Akwai mufradun mutlaq, akwai fasikanci wanda yake mufrad, fasikanci wanda yake ƙwara ɗaya kawai tilo, mutlaq kuma sakakke. Wa maqrunun bil isyan, sannan kuma akwai fasikancin da ake haɗa shi da saɓo. Ku ji, akwai fisqun mufradun mutlaq, akwai fisqun maqrunun bil isyan. Akwai fasikanci zallar fasikanci, akwai fasikancin kuma da ake gwama shi da saɓo. Su ne kashi biyu. Wal mufradu naw'an, shi wanda yake tilan nan kawai a faɗi fasikanci ba a haɗa shi da saɓo ba a cikin Alƙur'ani, shi kuma ya kasu gida biyu. Akwai fusuqu kufrin yukhriju anil islam, akwai fasikanci wanda yake fitar da mutum daga musulunci. Gashi an ce ma mutum fasiki amma kuma ya fita daga musulunci. Wa fusuqun la yukhriju anil islam, akwai kuma fasikancin da in mutum yayi shi bai fita daga musulunci ba, amma kuma an saki cewa fasiki ne shi. Wanda shi kuma aka haɗa shi da fasikanci da saɓo, misalinsa shine kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa, sai ce wal isyan. Kaga an gwama fasikanci da saɓo, duk da suna da bambanci a wani lokacin, amma so tari fasikanci idan ya zo yakan wakilci isyan, saɓo. Shi kuma wanda yake tilo, wanda ba a gwama shi da saɓo, to shine kamar faɗin Allah ta'ala da yake cewa yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Wannan na ayar muke. To wannan fusuqun mutlaqun mufrad kenan. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, sai ya ce me? Wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Kaga yakfuru sai aka ce kuma illa al-fasiqun. Ba masu kafirce ma ayoyinmu waɗanda suke bayyanannu sai fasikai. Kaga nan fasikai ana nufin wa? Kafirai. Sannan da faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa ammal ladina fasaqu fa ma'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Kaga wa ammal ladina fasaqu, in ka tashi fassara sai ka ce wa ammal ladina kafaru ke, waɗanda suka yi fasikanci, wato fasikancin kafirci, to su makomarsu ita ce wuta. Duk lokacin da suka nemi a fitar da su sai a sake tsoma su a cikin wuta.
Kaga wannan fasikancin kafirci ke. To duk wannan fasikanci na kafirci. Akwai kuma fasikancin da baya fitar da mutum daga musulunci, kamar faɗin Allah da yake cewa wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. A wajen ɓoye shaida, an gayyace ka kaje ka ba da shaida a kotu sai ka ɓoye. Ka san abu a gabanka aka yi, amma da aka gayyaci mutum sai ya ƙi zuwa kotu. Tun daga zuwa ya ƙi zuwa, aka nemi ya je ya ƙi zuwa, ya ce ai cikin shi na ciwo, ko kuma yana Zariya sai ya ce ai shi yanzu yana Kwatanama. Eh? Kaga ba zai je ba da shaida ba kenan. Ko kuma ya je inda ake ba da shaida amma sai ya ɓoye ya ƙi faɗin gaskiya. A masa tambaya ya ƙememe ya ƙi faɗin gaskiya. To shine sai Allah ya ce wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Idan kuka aikata ɓoye shaida to lalle wannan fasikanci ne a tare da ku. To idan mutum ya ƙi ba da shaida a kotu ya kafirta? Ya fita musulunci? Kaga an kira aikinsa da me? Da fasikanci. Irinsa ne a waje na uku a cikin suratul Ma'ida Allah yake cewa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Waɗanda suka yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, waɗannan su ne fasikai. Malamai suka ce su ne waɗanda sun san cewa abin da Allah ya saukar shi ne gaskiya, amma saboda son zuciya da kuma karɓan cin hanci, abin da ake ce ma na goro, sai suka karɓi cin hanci, sai suka yi ƙin hukunci da abin da Allah ya saukar, suka aje Alƙur'ani, suka ɗauki constitution suka yi aiki da shi. Kaga waɗannan fasikai ne ba kafirai ba. Wannan ita ce fassarar magabata na ƙwarai. Daga cikinsu akwai Ibn Abbas radiyallahu anhu. Su kuma waɗanda aka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, su ne waɗanda suke cewa ai abin da ba Alƙur'ani ba ya fi Alƙur'ani, wal iyazu billah. Kamar yanzu mutum ya ce constitution ɗin Najeriya ko penal code ya fi Alƙur'ani, saboda shi ne na zamani, kuma yana da ilimi, aka masa wa'azi ya ce shi yana nan akan bakansa. To kaga wanda ya zama kafir, wannan ba musulmi ba ne. To kaga shi ne dai wannan. To a taƙaice dai maganar fasikanci tana da yawa, irin sa faɗinsa dai Allah da yake cewa in ja'akum fasiqun bi naba'i. Kaga nan fasiqun wa wanda ake tuhuma shi cewa ba mutumin kirki ba ne. Bi naba'in, idan ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, a wata ƙira'a fatasabbatu, ku bincika. Kaga in kuka bincika sai aka ce ku watsar, in kuka tabbatar da cewa fasikancin shi bai shafi wannan shaidar da ya ba da ba ko labarin da ya ba da ba, to shike. Yanzu kaman khawarijawa na da, a wajensu yin ƙarya kafirci. To za ka same su su maƙaryata? Da wannan ne ya sa wasu malaman hadisi suke karɓan hadisin khawarijawa, saboda yin ƙarya a wajensu kafirci ne, ya za su yi ƙarya? Mutum ne sai ya zo ya ce maka in kai ƙarya kai kafirci, za ka tume shi da yin ƙarya shi? Kaga ba za ka tume shi, saboda haka in ya ba da labari ka ansa. To Allah shi kyauta, Allah ya shirye mu, Allah madaukakin sarki ya yi ma rayuwar mu albarka. Akwai ƙarin bayani game da fasikancin nan, don Allah kai mu gobe sai mu ƙarasa mu ga abin da Allah zai yi da mu, daga nan ko mu shiga wata ayar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.